Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Zainab 'yar Adamawa, masoyiyar mawaki Dauda Kahutu Rarara, ta bayyana yadda aka damfare ta 150,000, sannan an yi mata kantawaye kan ganin Rarara. Matashiyar wacce ta tashi daga wani kauye a jihar Adamawa ta bayyana cewa tana matukar son Rarara kuma tana sauraron wakokinsa. Saboda sha'awar ganin Rarara ido da ido ya sa ta tara kuɗi har naira 150,000 domin ta zo Kano. Zainab dai ta nemi shawara daga uwar ɗakin ta wadda suke zaune a gari ɗaya a garin su, sai ta bayyana mata cewa ta tara kuɗi domin tana da kawa a jihar Kano wadda za ta haɗa ta da Rarara. Bayan ta tara naira 150,000 suka shiga hanyar Kano, sannan uwar ɗakin ta ta barta a gidan kawarta sai burinta ya cika. Kawar uwar ɗakin ta ta kai ta wurin wani wadda zai kai ta wurin Rarara, wadda ta bayyana shi a matsayin masu ɗaukar komedi, kuma ta ce kuma mutumin yana fitowa a fim. Zainab ta ce an karɓi kuɗinta sannan an yi amfani da ita don kawai ta samu ganin Rarara, amma burinta bai cika ba. Ta ce bayan sun je gidan wadda zai kai ta wurin Rarara, sai suka yi magana da matar da ta kai ta gidan, sannan sun yi magana yadda za su je wurin Rararan. Har ta ce idan ta ga mutumin da ya yi amfani da ita ya kwashe kuɗin hannunta za ta gane shi. Ta ce dattijo ne kuma yana fitowa a fim ɗin komedi. Zainab ta bayyana hakan ne a wani hira da ɗan jarida a jihar Kaduna, inda take yi masa bayani kan yadda lamarin ya faru. Akwai alamu dai matar da ta kai ta wurin mutumin da zai kai ta wurin Rarara bakin su ɗaya, domin a cewar ta bayan mutumin ya gudu ya barta, ta koma wurin matar bata same ta a gida ba, an ce wai ta yi tafiya. Da take bayyana yadda ta tara kuɗin, ta nuna cewa tana zuwa gona ne a ƙauyen su tana taya wasu sannan su sallame ta daga baya. Haka zalika ta ce ta zo jihar Kaduna ne domin ko za ta samu yadda za ta haɗu da Rarara ta hanyar 'yan TikTok. Matashiyar ta yi batutuwa da yawa kamar yadda za ku ji hiranta da ɗan jaridan.
To yanzu wannan baiwa Allah da kuka gani sunanta Zainab, ta zo tun daga jihar Adamawa ne can ciki akan wani abu da ya same ta akan Rarara. Ta fara zuwa Kano ne, da ta je Kano ta haɗu da wasu 'yan fim waɗanda ba sa tsoron Allah, abin da 'yan fim ba sa so a faɗa. Suka mata wayo, aka karɓar mata kuɗi gurin 150,000. Bayan an karɓar mata kuɗi wurin 150,000, har wasu daga cikin 'yan fim ɗin suka nemi su yi amfani da ita. Daga ƙarshe ma bayan sun biya buƙatar su suka gudu. To wannan shimfiɗa ce na muku, amma idan har ku buɗe kafar da za a gan ku, shi masoyi masoyi ne. Idan har ba ku buɗe kafar da za a riƙa ganin ku kuna kula da masoyanku ba, wannan abin har abada ba zai ƙare ba. Yanzu kuma roƙon da muke, duk wanda ya san ya ga wannan abun, muna roƙo a yi ƙoƙari a mana sharing ɗin wannan abun domin shi Rarara ɗin ya gani, ya zo su gana da ita domin ya cika mata burinta, domin tana cikin wani yanayi komi zai iya faruwa da ita. Allah ya sa mu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.